Jere a babban falon Umman Sharif, kowanne 12 biyu ne, haka aka jera su na mutum uku: Nadiya, Jamila, Maryam. Gobe jirgin su zai sauka a Lagos. Gida sai kamshin sabon fenti take ta ko ina da ina, an malale ko ina da tsadaddiyar tiles. Nadiya ta koma gida tuni ganin gabatowar biki, kuma Dr. Sharif ɗin da ta zo domin sa bai dawo ba, sai sun saka ranar dawowa kuma sai su ɗaga. Mota guda dan gidan dangin mahaifiyar Nadiya da kuma mahaifinta, kanin Umma da yayyinta mata suka jera. Ba inda ba a zuba mata kaya ba, har ɓangaren da yake na Zainab a cikin part ɗin, saboda tsarin ginin na mata biyu ne, saboda a san da zaman su da kansa ya zana abinsa ya aiko da shi. Umma ta ba su ƙwarin gwiwar zuba kayan a duk inda suka ga dama. Kaya ne na gani na faɗa, babu wani kaya da aka saya a nan ƙasar da sai a ƙasar, daidai da cokali daga waje aka sayo shi. Ganin irin mahaukaciyar dukiyar da yayan nata ya narka wa yarsa a ɗaki ya sa Umma da Umma Aliyu sake shawarar ƙaro lefe wa Nadiya saboda gudun magana. Nan suka ƙara narka wasu kuɗin aka zuba mata wasu haɗaɗɗun akwatuna su ma 12 ras, aka haɗa da waɗancan. Ranar kaiwa aka kai aka kai ranar kaiwa kawai ake jira. Maryam da Jamila duk an zuba musu dukiya su ma irin wanda Umma take fata take buri. Ita dai aminiyarta Umma Aliyu ma abin ya burge ta, nan ta ƙuduri aniyar yin fiye da haka a bikin Bilal ɗinta, muddin ya samo 'yar masu hali. Washe gari ƙarfe 5:30 na yamma jirgin su Sharif ya yi landing a Lagos, inda aka zo aka ɗauke su zuwa maka-makan gidajensu wanda gwamnati ta ba su. Ba wani nisa tsakanin da shike suna da manya kuma suna da wanda suka sani, shi yasa samun gidaje a jere ya zo musu da sauƙi. Gida ne flat mai kyau tsarin Turawa, wanda gidan ya sha shuke-shuke da fulawa kala-kala iri daban-daban na ƙasar nan da na ƙasar waje aka ƙawata gidan da su. Ga ɗan ƙaramin lambu mai ɗauke da shuke-shuke nau'ika irin nau'in su gwaba, gwanda, mangwaro, ayaba da dai sauransu. Kowannen su gidansa ya fara wucewa, wanda kowanne ya samu mota Ferrari wadda kyauta ce wanda gwamnatin ƙasa ta yi wa haziƙan likitocinta wanda suka yi nasara kuma suke da jajircewa akan aikinsu. Sai sun huta za su je su yi signing da cike-ciken takardu. Sharif na shiga falo ya fara cire rigar suit ɗinsa, yayin da ma'aikatan da suka je taron suka dinga shigo masa da kaya. Suna gamawa suka yi mishi sallama. Ganin sun gama ya tura ƙofar ya yi hanyar ƙofar da yake tunanin bedroom ne. Yana shiga ya sa'a kuwa nan ne. Tsarin ɗakin ya masa kyau sosai. Cire kaya ya yi tare da watsa su kan bed, ya wuce bathroom. Ya juya a bathroom yana wanka saboda shi mutum ne mai matuƙar son ruwa da wasa da ruwa a duk inda ya same shi. Shi yasa zai yi wuya ya shiga wanka ya fito da wuri, sai ya gama hutawarsa cikin bathroom kafin ya fara ƙoƙarin wanka tare da sakarwa kansa shower. Ya fito ɗaure da towel ƙugunsa yayin da yake goge ruwan jikinsa da ɗan ƙaramin towel ɗin. Yana zama kan bed wayar ummansa na shigowa. Murmushi ya tare da ɗauka ya receiving. Sharif ya ce, "Lafiya ƙalau Umma, lafiya ƙalau Umma na, mun sauka lafiya, muna ma Lagos yanzu haka." Umma ta ce, "Masha Allah, Allah mun gode maka, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa rai aka yi wa Sharifi na, sai ka karaso yanzu, yaushe sai yaushe kenan?" Sharif ya murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Nan da jibi insha Allah." Ta ce, "To ina su Samir ɗin? Na ji ka kai kaɗai." Murmushi ya ƙara saki a karo na biyu ya ce, "Suna gidansu, ni ma ina gidana ina hutawa." Umma ta ce, "To masha Allah Sharifi na, Allah ya sa an shiga a sa'a, Allah ya kada fitina ya raba ku da sharrin mahasada." Ya ce, "Amin Umma na, ina matuƙar alfahari da ke da irin addu'ar da kike mini. Allah ya ji kan Abba." Cikin sanyin murya Umma ta ce, "Amin ya Allah, ku dinga yi masa addu'a, shine kaɗai soyayyar da za mu nuna masa bayan ransa." Sharif ya ce, "Insha Allahu." Nan ta ba wa Hajara waya suka gaisa. Hajara ta ce, "Yaya, yaushe zaka ƙara so? Na matsu na ga yaya na." Murmushi ya ce, "Soon little, za ki ga yayanki da kika daɗe baki gani ba." Murmushi ya tare da cewa to Murmushi tai tare da cewa, "To Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya huta gajiya." "Amin," ya amsa. Suna gama waya da ummansa ya shirya cikin ƙananan kaya marasa nauyi, ya gabatar da sallar da yake kansa kafin ya tashi ya ɗauki wayar da ya waya ya fita daga gidan. Gidan Samir ya shiga, shine a tsakiyarsu da Jabir. Yana shiga ya ga Samir akan abin sallah ya idar yana addu'a. Neman waje ya zauna tare da kallon Samir da ke sallamewa. Ya kalle shi ya ce, "Yunwa ko?" Sharif ya ce, "Yes." Samir ya dariya tare da wucewa kicin ya dafa musu shayi, ya ɗauko ya fito da shi da cups da duk da ɗan kwai. Ya kalli Sharif ya ce, "To daga shayin nan to Daga shayin nan shi na ɗan taho mana da ganyen shayin nan ne fa, ba komai ka sani, sai dai ko za mu fita Esri mu yi dinner. Kafin Sharif ya magana aka buɗe ƙofar aka shigo. Jabir ne ya shigo da manyan ledoji tare da mai gadin gidan Samir da ya taya shi shigo da su. Samir ya ce, "Wallahi kamar ka san fitar da za mu yi kenan." Jabir ya ce, "Kana sani ai ni bana son ka san ai ni bana son wasa da ciki. Yanzu dai ga sunan, bara na yi sallah na yi wanka." Yana faɗin haka ya shige bathroom ɗin Samir don watsa ruwa tare da salloli. Samir ya fito da take away daga leda ya zauna tare da kallon Sharif da ke waya da kwamishinan ilimi, Minister of Health, kwamishinan lafiya, Minister of Health na ƙasa, yake sanar da shi gobe by 10 a.m. yana son ganin sa. Sharif ya ce, "Okay, I will be there insha Allahu." Ya ce, "Good." Samir ne ya kalle shi ya ce, "Bismillah, kai ne mai jin yunwa." Sharif ya ce, "Na so a ce gobe daga cikin hospital za mu wuce signing, ba inda za mu je, na dawo na kwanta na biya bashi kan bacci na." Samir ya ce, "Ina za ka bayan da shiga signing din?" Sharif ya kalle shi da manyan idanuwansa da ba komai a cikin su in banda zallar gajiya ya ce, "Minista mana, shi yake nema na." Samir ya murmushi tare da cewa, "To ai da sauƙi tun da kiran manya ne." Sharif bai sake magana ba, ya ɗauki take away ɗaya tare da haɗa shayi mai kauri ɗan dan Jabir har da su madara ya kawo musu da Bournvita. Yana sha yana cin special pepper soup na kayan ciki mai zafin gaske, sai chips mai zafi da ya sayo musu. Sharif yana sha Samir na ta waya da 'yan gidansu. Shi ma Sharif su Usman da Abubakar duk sun kira shi. Cousin sister ɗin Samir ce ta kira shi, bai gane lambar ba ya ɗauka ya ɗauki ya bai gane lambar ba ya ɗauka shahada ya yi shahada ya ɗaga. Na'ima cikin sanyin murya ta ce, "Ya Samir, barka da dawowa. Samira ce ke magana, na san baka da namba na ko?" Dr. Samir ya shiru yana ƙoƙarin tuno ta, ya ce, "Na'ima, Na'ima, I'm sorry, wace Na'ima kenan?" Ta yi shiru na 'yan sakwanni kafin ta ce, "Okay, to shikenan, na gaishe ka. Dama Abba ne ya kira mama ya sanar da ita ka dawo Lagos, ka dawo kana Lagos, kuma ya ce mata duk mu kira ka mu yi maka sanne da zuwa, amma tunda baka gane ni ba sai an jima." Tana faɗin haka ta kashe wayarta. Samir ya saki baki tare da bin wayar da kallo, nan ya sake kira bata ɗaga ba. Ya gwada ya kai sau uku bata ɗaga ba. Daga bisani ya kalli Sharif ya ce, "Kana ji na da wata yarinya?" Sharif da ke shan shayi ya sakar masa murmushi ya ce, "Sai kai rarrashi," ya faɗa tare da ajiye kwaf ɗin hannunsa. Ya ce, "Idan man ɗin nan ya fito, ka ce masa na wuce, bacci nake ji." Samir ya saki baki ya ce, "Yanzu ba shawarar da zaka bani?" Sharif ya ce, "Ko ni ne kamin abin da ka mata ba zan ɗaga wayar ka ba. Ka kira sisters ɗinka, ask them about her, maybe ka gane ta. Idan suka baka bayanin ta, then sai ka gyara mistake ɗinka." Daga haka ya buɗe ƙofa ya fita. Samir ya bisa da kallon mamaki. Jabir ne ya fito. Samir da yake sanar da shi yadda suka yi da wata sister ɗinsa. Samir ya yi murmushi tare da cewa, "A'a, ka kira ta, ka kira ta bata ɗau, ka kira ta ka bata haƙuri." Samir ya kira ƙaninsa Tahir, yana ɗauka ya ce, "Bro, har ka huta kenan? Na yi tunanin kana bacci ai." Samir ya ce, "Bro, ba wannan ba, ƙwace ce Na'ima a 'yan matan familin mu?" Murmushi Tahir ya ce, "La, Na'iman ce baka sani ba yaya, 'yar gidan Mama Hafsatu ce fa na unguwa uku." Samir ya yi murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Okay, to na gode, sai da safe." Zai kashe wayar Tahir ya ce, "Mitai wani ita ce antin tamun fara murna tuwo na maina kuma. Wallahi bro, yarinyar she is very beautiful and kind, ba ta da hayaniya sam. Idan ita ce gaskiya I'm very happy for you, kayi dace." Murmushi Samir ya tare da cewa, "Who asked you, talkative?" Tahir ya yi dariya tare da cewa, "Sai dai ka zo kawai ba yi magana, zan fara maka campaign. Tana level 4 ne a university yanzu fa." Samir ya ce, "To na baka wuka da nama, in dai tana da hankali send me her pictures." Tahir ya wani ihu ya ce, "Yes, so yanzu kuwa bro." Ya kashe wayar kafin Samir ya kuma magana. Jabir da ke jin su ya murmushi ya ce, "Finally ka yi mata daga isowar mu." Samir ya ce, "Yarinyar kanwa abban mu ne. A yanda na san mamanta Hafsatu tana da kirki da tarbiyyar yara, ina fata hakan ya zama alkhairi." Jabir ya ce, "Congratulations, doctor." Samir ya yi murmushi ya ce, A karfar mu sauri mu jira mu ji ko za ta amince." Jabir ya ce, "Na san ba za ta ki ba, amma ka san wannan shi ake kira da late comer. Maybe akwai masu kiwonta don su aura, ashe suna ta yi maka kiwo ne." Samir ya yi dariya tare da cewa, "Kuma fa haka ne, overtaking kenan." Suka yi dariya ga baki ɗaya. Washe gari Sharif zaune a makeken ofis ɗin minista wanda ke cikin government house, suna magana cikin girmama juna, duk da kuwa ministan zai iya haifar Sharif, sai dai Allah ya ɗora masa son Sharif ɗin saboda Allah da kuma hazakarsa. Ya ce, "Ina sauraron ka, Dr. Sharif." Ya yi murmushi tare da cewa, "Yallaɓai, duk yadda kai yayi, ina son ka sani zan iya komai don farin cikin ka, komin.
Kamin komai a rayuwa na ka taka muhimmiyar rawa a rayuwata, Your Excellency. Da Lagos da Abuja duk ɗaya ne, kuma ina alfahari da hakan. Ministan ya murmushi tare da ƙara jin son Dr. Sharif a ransa, ya ce, "To shikenan, na gode, Allah ya maka albarka. Kana da hutun wata 2 kafin ka fara aiki kai da abokanka. Sai kuma maganar aikin ka na Abuja zai zama 2 weeks Lagos, 2 weeks Abuja, saboda duk ana buƙatar ire-irenka. Wannan kuma duk bayan wata 3 zaka dinga zuwa General Hospital don gabatar da taimako wa masu buƙatar hakan, waɗanda ba za su iya zuwa inda kake ba, Abuja ko Lagos, sakamakon rashin ƙarfi." Sharif ya lumshe idanu alamun ya amsa. Minista ya sake cewa, "Komai an tanadar maka kamar yadda kake da shi a nan Lagos, mota, gida da kuma babban ofis. Allah ya taimaka ya sa a fara a sa'a," ya faɗa tare da miƙa masa hannu suka yi musabaha. Minista ya ce, "Sai kuma maganar aje iyali, dakta, ya kamata a ce by now ka fara tunanin hakan, shine cikar kamalarka." Shafa suman kansa Dakta Sharif ya tare da sakin murmushi kaɗan, ya fesar da iska ya ce, "Insha Allahu." Zainab ta gama yi wa Abbi wankin kayan da ya bata na kashi, ta gyara ɗakin. Hajara ce ta leko ɗakin ta kalle ta a yamutse. "Ke, zo nan." Zainab ta ajiye Abbi ta zo ta ce, "Gani." Hajara ta ce, "Je ki ɗaki na, za ki ga wanki, ki kwaso ki zo ki wanke min su, wanki mai kyau, dan sai bayan biki zan kuma wani wankin. Guga zan bayar, bana son na ga wani bai fita ba." Zainab ta ce, To anti." Biki saura sati ɗaya su Umman Aliyu suka kai kayan lefen Nadiya, wasu kuma suka kai na su Maryam da Jamila da ke Zaria. Yau Litinin gida ya ɗau kamshi ta ko'ina na abinci kala-kala saboda zuwan Sharif. Umma baki har kunne ɗan lelenta zai dawo. Hajara ma haka, ita da Farida Allah Allah suke ya zo su kai damuwarsu na kuɗi. Gaba ɗaya aikin nan kusan Zainab ce ke yin sa, yayin da Umma take zaune daga kujerar kicin, daga ɗaya daga cikin kujerun kicin ɗin, tana nuna mata yadda za ta yi. Ba mai taimakonta da jaririnta yana bayanta take aikin. Kallo ɗaya zaka mata kasanta gaji, kafarta har rawa yake. Ƙarfe 4 Sharif ya iso ƙofar gidansu cikin tsadaddiyar motar sa Ferrari. Abubakar da Usman ne tsaye suna jiran karasowarsa tunda ya ce musu ya shigo Kano. Rungume juna suka yi su uku a tare ta sake gode wa Allah da ya dawo musu da babban wansu kuma uba a gare su lafiya. Cikin tsananin soyayyar 'yan uwansa ya rungume su duka suna gefensa, hannunsu cikin nasa suka karasa cikin gida. Zama ya a three-seater yana facing ummansa cikin tsananin farin ciki ganin su cikin ƙoshin lafiya, wanda hakan ya kasa ɓoyuwa a fuskarsa. Bayan sun gaisa da ummansa, su Abubakar suka gaishe da Usman, suka gaishe sa da Usman da Hajara. Hajara ta yi wajen fridge ta ɗauko ruwa mai sanyi na roba guda biyu ta ɗaura a tire da kwaf guda ɗaya ta kawo mai, kana ta zauna wajen kafarsa ta ce, "Yaya, ka sha ruwa." Murmushi ya tare da cewa, "Zuba min, auta." Ya mai da kallonsa wajen Umma ya ce, "Umma, auta ta girma." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ai dole ka ga haka, Sharifi na, ka fa jima rabanka da ganin mu." Shafa kansa yayi tare da cewa, "Yanzu ai komai ya wuce, mun gama. Allah ya cika mana burinmu. Yanzu sai kin ce kun gaji da gani na." Hajara da ke mika masa ruwa ta ce, "Allah Allah yaya, ba za mu gaji ba." Dariya suka yi gaba ɗaya, ya karɓi ruwan ya sha. Umma ta ce, "Za ka fara cin abinci ko sai ka yi wanka?" Ya yi murmushi tare da cewa, "A'a, zan fara zuwa na rage gajiyar tukunna, gajiyar tukin da na yi nan da na yi, Umma." Umma suka yi dariya ta ce, "Ai na sani dama." Abubakar da Usman suka raka shi har part ɗinsa, suka saka key suka shiga a tare. Kallon dankara dankaran kayan alatin da aka zuba ciki, bai ce komai ba, direct ya wuce hanyar bedroom ɗin da yake nasa. Da mamaki Usman da Abubakar suka da mamaki da Usman da Abubakar kacanka daidai. Murmushi ya sakar musu ya ce, "Kun manta ni na zana?" Abubakar ya shafa kansa ya dariya ya ce, "Haka ne ba, to a fito lafiya." Ya ce, "Allah ya sa." Yana shiga bedroom ya tara ruwa tare da fadawa ciki yayi zama yana jin daɗin ruwan. Sai da ya gaji da zama dan kansa ya fara wanka, ya fito yana goge jikinsa. Jallabiyar sai ya saka bayan ya gama shafa mai ɗinsa da turarukansa. Ya taje kansa ya sake fitowa, ya kyau sosai. Sharif irin mutanen nan ne da komai suka saka a jiki yake musu kyau, yake kyau ya fitting nasu. Yana fitowa ya wuce part ɗin umman nasa, tare suka yi dinner gaba ɗayansu cikin kewar abinsu da nishaɗin kasancewarsu tare. Umma ta ce, "Ni kuwa ina su Samir, Jabir?" Sharif ya ce, "Sun yi gidan Jabir Kaduna, sun yi gida Jabir Kaduna, Samir Sokoto." Ta ce, "Allah sarki, yaran kirki wallahi." Murmushi Sharif ya ce, "Ai ba a rabu ba, guri ɗaya muke a Lagos, in fact hospital ɗaya muke ma." Abubakar ya ce, "Kai, amma na ji daɗi dan wallahi ban taɓa ganin su ba, amma na san suna da matuƙar kirki." Umma ta ce, "A'a, sosai, yaran kirki ne su."
Yaran kirki ne su. Maman Jabir ma kusan kullum sai mun gaisa, haka maman Samir ma ɗin, duk suna da kirki da zumunci. Usman ya ce, "Ya yaushe za su zo? Dan na san su ne manyan friend ɗinka wajen zirga-zirgar biki." Abubakar ya ce, "Amma kam ni an yaya ma yana da abokai a nan kuwa?" Usman ya ce, "Eh, na tuna wani guda ɗaya, Uncle Ibrahim na gidansu Rabson," ya faɗa yana kallon Abubakar. Abubakar ya ce, "Exactly kuwa, kusan kullum idan muka haɗu mukan gaisa, sai ya ce mini ai suna gaisawa da yayanmu." Usman ya ce, "Eh, ni na bashi namban sa na can ai." Sharif ya murmushi ya ce, "Kun gama?" Abubakar ya ce, "A'a, da saura, sai maganar dinner. Yaya, kai inviting friends ɗinka sosai saboda babban hall ne," ya faɗa cikin tsokana. Usman ya ce, "Kuma ranar ɗaurin aure da daddare sai dinner ɗin, da ranar ɗaurin aure da daddare sai dinner, don haka duk wanda ya zo maka ba zai tafi ba sai washe gari idan an gama dinner." Sharif ya murmushi ba tare da ya ce komai ba. Umma